نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 6 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ɗora kan karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ahzab, wanda yau da taimakon Allah ta'ala za mu tashi aya ta 28, bayani akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها، قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
A yau a cikin wannan sura, Suratul Ahzab, za mu fara bayani ne dangane da mata annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Waɗannan ayoyi biyu da Allah ya karanta mana suna magana ne akan Allah madaukin sarki ya sa manzon Allah ya ba wa matansa zaɓi, ko dai su rayu da shi ma'ishatu kafaf, rayuwar haƙuri, rayuwar kamewa, rayuwar ba yabo ba fallasa da gudun duniya, ko kuma ya rabu da su, ya sake su, ya sallame su, saboda su je su samu abin da suke so na kwalliyar duniya da morewarta. Imam al-Qurtubi ya ce qala ulama'una, malamanmu sun ce, hadhihi al-aya, wannan aya, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha, wannan aya muttasilatun bi ma'ana ma taqaddama min al-man'i min idha'in nabi. Ita wannan aya tana haɗe ne da ma'anar hukunci da Allah ya bayani na cewa kar a cutar da annabi, kowaye ma kai ya cutar da annabi, matan manzon Allah kar su cutar da annabi, musulmi su ma kar su cutar da annabi. Yau gashi har matan annabi su ma an zo ta kansu ana musu bayani dangane da falalar annabi da haƙuri da rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda ya cutu daga wasu daga cikin matan, abin da ya faru, zuwa suka yi suka roƙe shi wani abu na duniya wanda shi kuma bai da shi, suka ce sai ya musu kaza, sai ya musu kaza, shi kuma ya ce gaskiya bai da shi. Kamar da yadda kuka san ɗabi'ar mata, mace takan zo ta samu mijinta ta sa shi a gaba, a bata kaza, a yi mata kaza, a bata kaza, a yi mata kaza. Wannan ɗabi'a ne na mata da baka isa ka raba su da shi ba. Duk wanda yake da mace ya sani cewa zai iya yiwa wata rana ta zo ta roƙe shi wani abu Ta ce a bata kaza, a bata kaza, a bata kaza. In kana da shi ka bata, in babu ka bata haƙuri. To shi manzo Allah sun zo sun tambaye shi wani abu ne na zinatul hayatid duniya wanda bai da shi. Don haka bai iya ba su ba sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya shiga damuwa akan wannan abun. Ya za a ce matansa su zo su tambaye shi wani abu na duniya? A cikin Bukhari da Muslim, a lafazin Muslim daga Jabir bin Abdullah, Abubakar ne ya shigo yana neman izini a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, zai shiga wajensa. Sai ya sarar da mutane a ƙofar gida sun cika suna zaune a bakin ƙofa, ko mutum ɗaya ba a yi mai izini ya shigo gidan annabi ba. Shikenan sai aka ce shi Abubakar shi ya shigo. Sai Abubakar ya shigo. Ana nan ana nan sai ga sai na Umar shi ma ya zo ya nemi izini sai ya shigo. Kar ku manta Abubakar babban abokin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta Umar ma abokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma sirikinsa, dukkan su abokanansa ne kuma sirikinsa, sirikansa. Da haka Umar ne ya zo ga annabi a zaune, ga matansa sun kewaye shi. Umar sai ya ce alamu yana nuna cewa kamar annabi yana cikin damuwa da bacin rai. Sai ce wallahi la aqulanna shay'an yudhiku rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni ko sai na sa annabi yayi dariya, zan faɗi wani abin da annabi sai yayi dariya. Umar ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, law ra'aita binta Kharija, ina ma da kaga matata wance, ita ce bintu Kharija, ta zo tana roƙona akan wani abu a abin da ban da shi, na tashi na same ta da abin bugu na buge ta a wuyarta. Wanda Allah kawai sai fashi da dariya, ya ce Umar kenan, kai an maka ka kai duka, ni kuma gani ina zaune sun kewaye ni suna ta faɗin buƙatu. Matan ne suka kewaye shi, kowace ta ce ni kaza nake so, sarƙar zinari, wannan ta ce azurfa nake so, wannan ta ce ni kaza nake so, wannan ta ce abu kaza nake so, suka yi ta faɗin buƙatunsu a gidan annabi. Wala wannan yake nuna mata 'yan buƙatu ne ko mata 'yan kwalliya ne. To manzon Allah abin da ya bashi dariya shine shi gashi nasa matan sun sa shi a gaba suna ta tambayansa, bai ce musu komai ba. Amma shi Umar da aka tambaye shi kawai duka ya kai, wada tun da bai da kuɗi, talauci ya dame shi, bari ya kai duka. To shine annabi ya fashe da dariya sallallahu alaihi wasallam. Wanda Allah ce ga sunan, ga su sun kewaye ni a nan kamar yadda kake gani, suna ta roƙona in ba su, in ba su, in ba su, yas'alnani nafaqata. Abubakar yana jin wannan labari, annabi abin da ya faɗa kawai bai yi ko wata wata ba, sai ya tashi ya miƙe ya yi kan ‘yarsa Aisha. Kun san ‘yan ‘yarsa matar annabi ne. Abubakar ya yi kanta da duka, zai buge ta, zai bugi Aisha kuma zai bugi mata annabi kenan. Kai ma Umar sai ka tunkari ‘yarka Hafsa, ka kai mata duka za ka make ta. A'a. Kowannensu cewa yake, za ku zo kuna tambayan annabi, kuna cewa ya baku kaza, ya baku kaza, kuna tambayan sa ma laysa indahu, abin da bai da shi. Haka ake yi, ku zo kuna roƙon annabi abin da bai da shi. Daga nan kowace ta tsorata ta ga babanta zai da ke tana wallahi wallahi ba za mu sake tambayan annabi abin da bai da shi ba. Kamar yanzu ka ce tana cewa babu ka yi haƙuri, ba zan ƙara tambayan annabi abin da bai da shi ba. To wannan shine abin da ya faru a gidan annabi. Ga abokanansa sun kama ziyara, surukansa kuma matansa sun yi laifi, kuma 'ya'yansu su ma sun laifi, a gabansu, a gabansa suka miƙe za su buge su. Wannan yake nuna ashe idan mace ta yi laifi wani lokacin in ubanta ya zo gida ba laifi ya bata kashi, ko da tana da 'ya'ya. To da bai halatta ba, Abubakar ya kai wa Aisha duka.
Da bai halatta ba Umar ya daga abin duka ya ce zai bugi Hafsa. Wannan su ne manya-manyan matan duniya. Kuma abin mamaki, annabi bai faɗa, bai hana ba, ya nuna kawai a bari kawai abin da suka yi ta ba da haƙuri. Don haka shi ne Allah ya ce ya ayyuhan nabiyu, ya saukar da wannan ayoyi akan wannan kes ne da ya faru. Kulli azwajika, ka gaya matanka, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, idan har kuna nufin wato kwalliyar duniya ne da adan duniya, in kuntunna turidna sa'ata alhayata ad-dunya wa bahjataha kenan, wa zakharifaha wa muta'aha, idan har kayan walwala da jin daɗi da morewa na duniya kuke so, min ma'akulin wa mashrub, na abinci da abin sha, wa malbas, da kuma sutura, kuna son fauka ma an tunna fihi indi min ma'ishatin maksura, kuna son a baku sama da abin da nake da shi ni yanzu na rayuwa wacce take takaitacciya, ala daruriyatil hayat, wanda iya kawai larurar rayuwa ne, abin da za a ci a sha a biya buƙata daidai gwargwado kawai a gidan annabi yake. Idan har kuna son wani abu sama da wannan, fata'alaina ummati'ukunna, shikenan ya ce fata'alain. Kalmar ta'alain fi'lu amr ne mabniun ala sukun, nunun niswa din fa'il ne, umarni ne na cewa a ku zo ta hanyar girmamawa, yana kiransu shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku zo zan jiyar da ku daɗi, amma fa zan sake ku, wa usarrihukunna, zan sake ku saki kenan, sarahan jamila, saki mai kyau. Kalmar umatti'ukunna, zan jiyar da ku daɗi, zan ba ku kyauta ta mutu'a. Ma'ana idan mutum ya auri mace in zai sake ta, to ana so ya ɗan bata wani abu. Wannan umatti'ukunna majzumun ne fi jawabil amr. Al-mut'a shine ma yu'tihi ar-rajulu lil mar'a allati talaqaha, irin kyauta da miji yake ba wa mace idan ya sake ta, bayan haƙƙi na Allah da Allah ya dora masa. Wannan mutunci ne, ana son duk wanda zai sake matarsa in ya sake ta ya dan hada mata da motar hawa inda hali, da ginannen gida inda hali, da kujerar Makka da umra, ko da ya hada mata da jarin miliyan 300 haka in mai ƙarfi ne. Ai cewa na inda hali, a'a na ce inda hali, ai ko ina magana da su Alhaji ne, ba da kai nake ba talaka busashi. Yawwa, kowa ya ba da iya ɗan abin da zai iya bayarwa, amma a saki mace haka kawai, haka kawai ka sake ta ka bi ta da zagi, a'a ba da zagi ake binta ba. In an sake ta sai a haɗa mata da abin arziki, da abin taimako, da abin farantawa. Cikin gidajen da kake da su sai ka bata ɗaya, manya-manyan motocinka sai ka bata makullin ɗaya, ka ce ga wannan aje a ci gaba da jin raɗaɗin zawarci. Wannan hakan almusinin, masu kyautata kenan. Wa usarrihukunna, shi kuma ma'tufun ne ala ma qablahu, zan sake ku. Kalmar at-tasrih a larabci shine irsalu shay, ka aika wani abu, shine wato kaman a sakin wani abu kai. Tasrihu sha'ri, kaman taji kai, ana ce da shi tasriha. Dan haka zan sake ku, abin da yake nufi zan yanke igiyar aure tsakanina ni da ku, babu aure tsakanina da ku. Ran annabi ya ɓaci kenan. Wannan magana ta tsoratar da matan annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma sun shiga damuwa ƙwarai da gaske. Bayan wannan sai ka musu zaɓi na biyu, wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah, Idan har kuna nufin Allah ne, kuna nufin manzon Allah ne a rayuwarku, kuma kuna nufin gidan lahira ne, kuna neman Allah ya ba ku lada, kuna neman ku zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kun yarda da rayuwa mai ainihin wato kunci da matsi a gidan annabi, kun fifita ladan lahira akan roman duniya, to shikenan. Fa inna Allah, lalle Allah, a'adda lil muhsinati minkunna, Allah ya tanadar wa masu kyautatawa daga cikin ku, bi sababi imanihinna wa ihsanihinna, saboda imaninsu da kyautatawarsu, ajran azima, lada mai girman gaske, la ya'lamu miqdaruhu illa Allah, ba wanda ya san girman lada in ba Allah ba. Wannan ladabtarwa ne daga Allah. At-ta'dibu al-hakim wal irshadu al-qawim kenan min Allah. Da fadakarwa Allah ya ba da umarni, manzo Allah ya ladabtar da matansa, ya gaya musu wannan magana: ko ku zaɓi zaman haƙuri da ni mu ci gaba da rayuwa, sunan ku matan annabi, ko kuma ku zaɓi morewa rayuwar duniya, to ni a gidana babu abin morewa, sai in sallame ku, sai in sake ku. Daga nan malamai suke cewa duk wanda matarsa ta dame shi ko ta fitine shi, to yana iya ba ta zaɓi. Hajiya, kinga abin da kike so ba zan iya ba, ba ni da hali, ba ni da iko. In kin ga za ki zauna mu ci gaba da haƙuri, yau akwai gobe babu, har Allah ya hore, bismillah, ga gidanki ga 'ya'yanki. Hajiya, in kin ga zaman nan bai zai yi ba, na takura miki, na matsanta miki, ke kina da buri, kina da abin da kike so, ni kuma Allah bai bani wannan abun ba, to zan iya sallamanki, ki kama gabanki ki tafi gidanku, Allah sa albarka, kuma ma ga ɗan abun arziki zan haɗa miki da ɗan wani abu, ki tafi, Allah kiyaye hanya. Ya halatta namiji idan matarsa ta fitine shi a gida, ta sanya kwaɗayin duniya da buri, ko take ɗora masa buƙatun da bai zai iya ba, ko ta zo masa da wasu halaye da bai zai iya jurewa ba, to kurin ya yi mata bayani, ya ce a yi haƙuri a rabu kawai. Idan ta zaɓe shi, ta zaɓi haƙuri, a ci gaba da zama. Idan kuma ba ta zaɓe shi ba, ita ta zaɓi morewar duniya ne, to babu damuwa, ta tafi abinta, kuma kada ya taɓa damuwa. Abu ne mai sauƙi wannan, ba abu ne na tashi hankali ba. Wannan kisa da ta faru, wanda Allah ya tara matansa ne dukansu ya gaya musu wannan. Ya nisa annabi da za mu yi ta faɗa, duk karatunmu yau akan matan annabi ne za mu yi. Akwai cikin matan annabi akwai rayayyu, akwai matattu. Khadija binta Khuwailid radiyallahu anha, matarsa ta farko, ita ba ta nan aka yi wannan abu. Sauda bintu Zam'a al'amiriya ita ce ta biyu, Nana Aisha ita ta uku, sai Nana Hafsa bintu Umar ita ta huɗu, sai Ummu Salama radiyallahu anha, sai Safiya bintu Huyay, sai Zainab bintu Jahash radiyallahu anha, sai Maimuna bintu Al-Haris Al-Hilaliya radiyallahu anha, akwai Juwairiya bintu Al-Haris radiyallahu anha, akwai kuma Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan radiyallahu anha, akwai Mariyatul Qibtiyya radiyallahu anha. Waɗannan su ne matan annabi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana magana a kansu, kuma a kansu ne za mu yi duk karatun da za mu yi yau. Da kyau matan musulmi su ji wannan kissa, musamman matan da suke da kwaɗayin duniya da rashin godiyar Allah, musamman matan da suke ba su da godiyar Allah akan abin da miji ya musu. Ba kowa ne yake da wadata zai iya wadatar da mace ba, amma in mutum yana da shi an ce kyautata, ya faranta, ya yalwata. Allah ya ba da umarni, in ji Imam Ibn Kasir, annabi ya ba wa matansa zaɓi baina an yi farika hunna Akan ya rabu da su su tafi wani ya je ya aure su wanda suke ganin za su samu wannan moriyar. Ko kuma baina sabri alama indahu min dhiqil hal, sai haƙuri da abin da annabi yake da shi na kuncin rayuwa, shi kan bai da hali. Yace shi annabi ne da Allah ya turo shi wa'azi ya faɗakar, duniya ma a guje ta, shi bai da duniya. In sun yi haƙuri suna da lada a wajen Allah, as-sawabul jazil. Take Allah ya yarda da waɗannan mata da na gaya muku, duk suka ce a'a, mun zaɓi Allah, mun zaɓi annabi Muhammadu, kuma mun zaɓi lahira. Kaga bayan wannan malam, cikin taimako na Allah, duk wanda ya yi haƙuri a rayuwa Allah baya barinsa haka. Kai ma ka ɗauka duk lokacin da ka shiga cikin ƙunci, amma kai haƙuri da ƙuncin da kake ciki, to Allah tabaraka ta'ala sai ya saka ma. Yanzu bayan ƙuncin da suka yi haƙuri, daga baya Allah ya yalwata mata annabi, suka samu yalwa, har aikin hajji suke zuwa, sun samu wadata, sun samu yalwar duniya da kuma sa'adar akhira. Nana Aisha har asusun kuɗi take yi, ta tara asusu da inda yara suke asusu. Nana Aisha tana asusu, tana ba wa mutane sadaka. Nana Zainab bintu Jahash, sunanta Ummul Masakin, ita kuɗi take tarawa sosai, ta yi sana'a ta samu kuɗi, ta zo ta yi taraba wa miskinai. Gidan annabi a cike yake, yana ba da sadaka. Ɗabi'ar annabi ne yana ba da sadaka, yana ɗan tsakurawa mabukata, yana taimaka musu. To kun ga wannan da ba dan an samu wadata da yalwa ba, ai kun ga ba a yi haka ba. Allah ya yarda da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da Allah ya saukar da wannan aya, sai ya tara su, ya ce to, ya fara da Nana Aisha, ya ce Aisha ki zo, inni zakirun laki amran fala alayki an tastajili, ina so in ambata miki wani abu, bana so ki gaggawa a kansa. Ki Aisha, ki ji saƙona, ki saurare ni ga abin da nake so na gaya miki. Hatta tastamiri abawaiki, ki je ki nemi shawarar ba iyayenki da Abubakar da Umar. Nana Aisha ta ce annabi ya riga ya sani babana da mamana ba za su taɓa cewa rabu da shi ba. Ta ce ina jin ka. Yace to Allah ne ya saukan min ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya, har zuwa ƙarshen aya. Allah ya ce gashi, in Allah kuke nufi gashi ku zauna, in kuma duniya kuke nufi ku kama gaban ku tafi. Aisha take cewa fa fi ayyi hada astamiru abawayya, a cikin waɗannan abubuwa guda biyu wanne ne kake son jin Umar in je nemi shawaran iyayena? Ta ce ba inda zani, fa inni uridu Allah wa rasulahu wa daral akhirah. Atake na zaɓi Allah, na zaɓi manzon Allah, kuma na zaɓi lahira. Zan yi haƙuri da duk matsin rayuwa. To wannan shine abin da ake so matanmu yau su lura da wannan. Wallahi malam, idan ba ka yi da gaske ba a gidanka, musamman 'ya'yan zamani ɗin nan, 'yan amaren nan na zamani, ba tsofaffi da ɗaɗɗu ba. Duk wanda yake da mata shekara 50, 40 da suka wuce, wannan kes ɗin bai fiye damuwa da shi ba, Allah ya taimake shi. Amma matan wannan zamani, wani shekara 10, wani shekara 10, masu 30 30 da wani abu ma akwai haƙuri. Duk matar da ta yi haƙuri da kai shekara 30, 35, 40, wannan tana jira ku mutu tare ne, ko ka riga ta ko ta riga ka. Amma wallahi auren da ake yi yanzu malam, da yawa yawan su, Allah ya sauke, duniya ce take kai su. Kana da shi, kana da mutunci a gidanka. Duk wanda iwaye gari bai da shi a gidansa zai ga wulaƙanci. Wani ya zo yana ta kiran matar, wance ya ta kira ba amsa ba, kuma suna jinsa. Ya kama kiran yara ɗaya bayan ɗaya, suka yi banza da shi. Uwa ta ce kai rabu da kula da shi. Eh, wani sai shegen kira gida gida gida, ba abinci, ba abin da za a ci. Wulaƙanci malam, 10 da 100. Ka kira ma ba za a amsa ba, to in ka kira ma baka ba da komai. Irin wannan wulaƙanci Allah raba mu da shi.
Bai da kyau a daina wulaƙanta magidanta ko mai gida a gidansa saboda bai kawo cefanen kirki ba, ko kuma bai iya biyan kuɗin makarantar yara ko hayan gida ba. Ku yi haƙuri, ku daɗa neman hanyoyi na samu yadda za ku iya rayuwa, ku taimaki mai gidanku. Amma rayuwa ta canja, maza ba sa iya riƙe gidajensu 100%. Amma yau an waye gari gaskiya duk wanda ba da abin duniya fa sai wanda Allah ya zaɓa, to bai fa isa da gidansa ba. Ka ba da umarni a gidanka, ka yi faɗa a ji faɗan, ka kafa doka a bi a dole, to sai dai fa in baka fashin cefane, kana kawo abubuwa komai, yara suna ganin abin da suke so suna samu. To duk wanda Allah ya jarabe shi da mata irin wannan masu son duniya, to yi ƙoƙari ya karantar da su suratul ahzabi. Ka gangara, ka gangara, ka tafi can wajen ya nisa annabi, ya nisa annabi nan, ko in ka tashi sallar nafila kai ta karanta su kawai da ƙarfi. Ce wai kun san fassara ayoyin nan kuwa? Ce ba mu sani ba. Ce ba ku zo mu fassara mu. Ka fassara musu, ai ta zaman haƙuri. Jabir bin Abdullahi ya ce Abubakar wata rana ya zo, mutane suna zaune gidan Annabi, ga Umar shi ma ya zo, mutane suna zaune gidan Annabi. Shine Annabi ya nuna ga abin da matansa suka masa, sun sa shi a gaba, sun ce kowa ta ce sai an bata, kuma gani suke sun aure Annabi Muhammadu sa shugaban halitta, su ma suna so a ɗan sauƙaƙa musu abubuwa, ko dai yaya a ce dai a su ɗan sarara, su ma su ɗan miƙe ƙafa, ko ba haka ba ne ba? To shine ya ce inna Allaha lam yab'asni mu'annifan walakin ba'asani mu'alliman wa yassara, la tas'alni imra'atun minhunna amma ikhtarti illa ya ce akhbartuha. A wata riwaya Imam Ikrima yake cewa a wannan lokaci da wannan kissa ta faru, Allah ya saukar da wannan aya, ya nisa annabi in kuntunna turidna. Matan annabi tara ne, matansa tara itara, guda biyar dukkan su Qurayshawa ne. Ga matan da aka yi kissa tare da su, ga biyar ɗin Qurayshawa, Qurayshawa ne zalla. Akwai Nana Aisha radiyallahu anha, akwai Nana Hafsa radiyallahu anha, akwai Ummu Habiba radiyallahu anha, akwai Sauda bintu Zam'a radiyallahu anha, akwai Ummu Salama radiyallahu anha. Waɗannan matan da su aka yi wannan kes ɗin su ne in kuntunna turidnal hayatar duniya wa zinata. A ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin akwai Safiya bintu Huyay an-Nadriyya, wanda na baku kissarta a baya. Akwai Maimuna bintu Haris, ita kuma al-Hilaliyya. Akwai Zainab bintu Jahash, ita kuma al-Asadiyya. Akwai Juwairiya bintu al-Haris, ita kuma al-Mustaliqiyya. Radiyallahu anhunna wa ardahunna, dukansu Allah ya yarda da su. Waɗannan su ne matan da aka yi wannan kes ɗin. To amma dai zaɓi ne Allah ya ba su, ko su bi annabi su yi haƙuri da rayuwa, ko a sake su. Take ba wani ɓata lokaci suka ce a'a, muna tare da annabi. To kai fa ba annabi ba ne, kar ka yi tsammanin in ka ba da zaɓin za a zaɓe ka, ba lalle ba. Ƙwarai kuwa wata za ta ce oh, har ma za a tallata min, bismillah, ba ni takarda ta, wannan zaman wahala, zaman talauci, wata haka za ta faɗa. To wannan ana baka tarihin annabi ne, kar ka je kai ta muzurai kana jan gashin baki a gidanka, ai wallahi dama annabi ya ba ta zaɓi, duk wacce za ta zauna dan abu kazanta ta zauna, in ba za ta zauna ba ta tafi gidan ubanta. Kar ka je kai rashin hankali, ba haka ake ba. Annabi bai yi zagi ba, annabi bai yi alfahari ba, cikin lalama ya kira su. Ga Sauda bintu Zam'a al'amiriya, tsufa ta yi ita, shekaru ne ya mata yawa. Annabi ya ga ta tsufa ta gaji, shekaru sun yawa, ya ce Sauda, zan sauwaƙe miki kawai, kawai in sauwaƙe miki in sake ki. Ta ce haba a ya Rasulallah, ai ni burina a ce ana lissafa matan annabi yau, yau a ce ina cikin matan annabi, yaushe zan bari in mutu bana ƙarshen aurenka? Ta ce a'a a'a, ni yanzu shekaruna ni ban da buƙatar ma namiji. Ranar girki na na bawa Aisha, Aisha, ki je ki yi, in kwana bibbi ne ke ki kwana 4. Da haka Aisha ta ce muna godiya, muna godiya, ta karɓi girkin da aka bata na Nana Sauda. Da haka Aisha in an zo girki, girkin mace biyu take, ta yi nata, ta yi na Nana Sauda. Malaman tarihi suka ce ba a taɓa samun saɓani tsakanin Nana Sauda da Aisha ba. Aisha tana girmama Nana Sauda over, ta ce matar da ta bani girkinta, ya ka gani? To daman mace ita haka take. Annabi ya ce to shikenan, babu komai, ki ci gaba da zama. Haka aka ci gaba da zama. To wani lokacin namiji yana iya bawa mace zaɓi, a musamman idan yana da larura, kamar yanzu ciwo ya samu mutum ko larura. Akwai lokacin da ciwo zai same ka, bayan da za ka yi da mace saboda ciwo. Ta ce to in za ki zauna ki jira na mutu ki ci gado na, bismillah. In kuma kina ga za ki tafi, ba komai, zan iya sallaman ki in miki abin ihsani da kyautatawa, ki je ki auren ki, ni kuma na samu yadda zan yi a yi jinyata. Duka wannan jama'a shari'a ce ta karantar da mu, kima ce, mutunci ne, mu koyi da gidan Annabi da matan manzon Allah. Ai kissar bata kare ba. Allah rama ko da ke kuma masu mata ɗaya ne, ni duk wannan karatun ma da nake ba tashar kama ba ta tare da ni gaba ɗaya. Kaji ina ta maganan mata mata, Allah zai rufe asiri. Ka yi haƙuri.
النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
To, Allah ya ci gaba da ba da wata dokar ga su matan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya nisa annabi, ya ku matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, man yati min kunna bi fahishatin mubayyina, duk wacce ta zo da alfasha mabayyaniya a cikin ku, yudhaf laha al'azabu dhayfain, za a ninka mata azaba ninki biyu. Wannan kira ne daga Allah tabaraka ta'ala ala sabilil wa'zi wal irshadi wat ta'dib. Wa'azi ne da nuni, nusantarwa da kuma ladabtarwa da kuma kulawa da sha'anin matan manzon Allah a matsayin su na alqudwatu li ghairihinna, su ne abun koyi da wasunsu. Man yati min kunna bi fahisha, duk wanda ta zo da alfasha daga cikin ku, ana nufin ma qabuha min al-aqwali wal af'al, duk abin da ya munana na maganganu da kuma ayyuka. Sabon Allah shine alfasha. Don haka duk wanda ta zo da saƙo mabayyani na fili, ku sani hukuncin azabar ku a wajen Allah sai an ninka muku. Duk wacce ta aikata alfasha to azabar ta ninki ne. Kin ga, ki sani cewa wannan yana nuna darajar matan Annabi a kanki. Matan manzon Allah sun fi ki daraja, sun fi ki matsayi. Dan su in sun yi laifi ma azaba sai an ninka musu, saboda suna auren babban mutum kuma su abun koyi ne. Daga nan ne malamai suka ce idan babban mutum ya aikata wani laifi, to babu laifi gwamnati a wajen hukunci ta ninka masa hukunci, saboda ai shi babba ne ya zo ya aikata wannan, shi da za a yi koyi da shi a ninka masa hukunci. Ya ce yudha'af lahal azabu daifain, saboda a ɗaukaka darajarku da matsayinku, kar ku je ku aikata alfasha ɗin. Imam mai littafin al-Kashshaf Zamakhshari ya ce inna ma du'ifa azabuhunna, an ninka azabar matan Annabi ne in har sun yi laifi ɗin, Li'anna ma qabuha min sa'irin nisa, abin da ya munana sauran mata, kana aqbaha minhunna wa aqbah. To a wajen matan annabi muninsa yafi muni, yafi muni. Li'anna ziyadata qubhi al-ma'siyah, ƙarin munin sabo, tatba'u ziyadata al-fadli wal martaba. To kuma yana bin ƙarin falala da martaba. In mutum yana da martaba ya laifi, to shi gaskiya hukuncinsa babba ne. Ba wani wanda yake da falala a duniya na mata irin mako matan annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka ana jan kunnanku, kar ku kuskura ku je ku aikata wani laifi. Idan har aka zo za a yi muku hukunci, to ninkin hukunci za a yi muku. Don haka ku kula da kyau, kuna da daraja, kuna da matsayi. Wannan yana nuna mana adalci na Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kuma irin kulawa da aka bayar wa matan annabi, saboda abun bai zai daɗi ba in a ce mata annabi ta aikata wani abu alfasha. Amma wannan ayar man ya'ti min kunna bi fahisha ɗin nan jumla ce shartiyya. Malamin nahwu suka ce aljumlatu shartiyya la taqtadi wuqu' ash-shart. Jumla ce ta sharadi. Ita jumla ta sharadi ba ta nuna sharadin ya auku. Ba su yi ba fa, ba wai sun yi ba ne. Kamar yadda Allah ya faɗa a wata ayar, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta, kaji la in ashrakta, shi ma nan jumla ce shartiyya, la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Annabi ya ce, Allah ya ce idan kai shirka aikinka sai ya lalace. To kaga ai annabi bai yi ba, amma an ce in yayi din aikinsa ya rushe gabaki ɗaya, wala takunanna min al-khasirin. To bai yi ba. Da can inda Allah ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah ya rufe aya cewa kuma abu ne mai sauƙi gare shi wajen yi muku azaba da ninkin, wa kana zalika ala Allah yasira. Mutukar kun aikata wannan abun, to ninka muku azaba ba abin da zai gagari Allah ya ninka muku azaba idan kun aikata wannan laifi. Da haka wannan yana nuna mana cewa lalle Allah ya kula da darajar matan annabi da matsayinsu, kuma an ja musu kunne fa kar fa su shiga layin sauran mata. To ke ma kina matar babban mutum, ki kiyaye mutuncinki. Yanzu ku duba matar annabi, matar wannan sarki da Annabi Yusuf ya fada jarraba a hannunsu, matar da ta nemi Annabi Yusuf. Kaga matar sarki ne, ana ce da ita Imra'atul Aziz, kamar yadda Qur'ani ya ambaci sunanta, Imra'atul Aziz, matar sarki ne. Dan abu ta zo ta yi kawai neman Annabi Yusuf ta yi, ba a yi barnar ba, ba a yi alfashar ba, amma duk garin ya ɗauka gaba ɗaya Misira. Suka ce abu ya lalace, Imra'atul Azizi turawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. Matar sarki tana neman yaron gidanta ta yi lalata da shi, kawai soyayyarsa ya rufe mata zuciya. Kai, lalle muna ganin wannan mata ɓatacciya ce, tana kan ɓata mabayyana. Wannan dan matar sarki ne, amma mata nawa suke neman wasu a gari ba wanda ya magana a kansu. Da haka duk matar da take matar babban mutum ne ta kare mutuncinta. Duk matar da take matar babban mutum a cikin mutane to ta kare mutuncin mai gidanta, ta kare mutuncin kanta. Kuma ki sani ba iri ɗaya kike da sauran mata ba. Kar ki je ki ta rashin hankali hajiya, ki zo ki ta shirme hajiya, ki ta abubuwa hajiya, a je a yada a ce wannan fa matar mai girma ne wane. Bai kamata ba. Ku ja darajar ku, ku ja kimar ku. Wallahi komun kowane irin matsayi mijinki yake da shi a cikin al'umma, to ki sani akwai wani nauyi da ya shafe ki irin nasa din. Mata suna ganin ki daban ne, kima ki daban ne. Malik ya ruwaito daga Zaid bin Aslam cewa yudha'af laha al'azabu da'ifain nan, abin da ake nufi da ninkin azaba, za a yi musu azaba a duniya, za a yi musu azaba a lahira, shine da'ifain. A shi fassararsa ba yana nufin in an zo in za a yi wa mutane bulala 100 su za a musu 200 ba ne. A abin da yake nufi za a yi musu azabar a duniya, kuma in sun je lahira sai an dada tusa musu.
Ta duniyar bata wadatar ba. Kuma Allah ya ce wannan abu ne sahlan hayyinan, mai sauƙi a gare shi. Wa kana zalika ala Allah yasira. Amma Allah ya ce wa man yaqnut min kunna wa ta'mal wa min kunna lillahi wa rasulihi, duk wacce ta yi wa Allah da'a a cikin ku, ta yi wa manzon Allah da'a, kuma tastajib, ta amsa abin da Allah ya ce da abin da Annabi ya ce, nu'tiha ajraha marratayn, za mu bata ladanta kuma sau biyu. Ka duba adalcin shari'a. Shan yudha'af lahal azabu dhaifain wajen azaba, haka kuma wajen lada. Wani ya ce to kenan in sun yi lada ɗaya za a ba su na kowa? A'a, matan Annabi in sun yi ibada ninki ake yi, ladan ninki ne. In kai yanzu kai sadaka za a baka lada 50, to idan mata Annabi ne za a bata lada 100. Kamar yadda idan azaba ne za a ninka mata, to haka kuma idan lada ne za a ninka mata. To shine Allah ya yi balancing kenan. Wa man yaqnut min kunna, kalmar alqunut tana nufin at-ta'a kenan, lillahi wa rasulihi, wa ta'mal salihan, ta aikata aiki na kware mai kyau, nu'tiha ajraha marratayn, za mu bata ladanta sau biyu, wa atadna laha rizqan karima, mun tanadan mata arziki mai karamci mai girma a fil jannati, a gidan aljanna. Saboda me? Su suna can a cikin gidajen Annabi Muhammadu. Ko ba komai aka ce miki kin shiga aljanna, kika ce ina gidanki, a ce tafi gidan Annabi, kuna tare da Annabi, ai kin ga kin samu ɗaukaka fi a'ala illiyina kenan. To wannan shine nu'tiha ajraha marrataini. Allah zai daraja su duk inda Annabi yake a aljanna yana tare da matansa. Kaga sun samu ɗaukaka. Kaga ai ba za a yi wasa a nan duniya ba. Fauqa manazilu jami'il khala'iqi, gidan Annabi ko sama da gidan kowa yake. Gidan Annabi Allah ya bashi yafi na kowa. Allah ya girmama shi, ya mutunta shi, ya kimanta shi. Don haka riba ce gare ku ya ku matan Annabi, idan kuka yi wannan da'a, kuka bi Allah, kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to kun samu dace. Kalmar alqunut shine mulazamatu ta'ati lillah, a lazimci wa Allah da'a. Ya ku matan Annabi, ku lazimci wa Allah da'a a dare da rana koyaushe. Wa man yaqnut min kunna lillahi, al-khudu'u wal khushu'u li dhatihi duk qunut ne. Idan kun yi wannan, kuka yi ta bin Allah, kuka yi ta bin manzon Allah, to shikenan insha Allah Allah ya muku tanadin rizqan kariman la yu'lamu miqdaruhu ko la ya'lamu miqdaruhu illa Allah. Ba wanda ya san irin ladan da za a baku in ba Allah ba. Da haka a nan gurin ya ku yan uwana, in mun lura da wannan aya da Ar-Rahman ya karanta mana, to yana nuna mana cewa su ummahatul mu'minin, matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya girmama su, ya mutunta su, sannan kuma suna da wani matsayi ba irin na kowa da kowa ba. Ba dan komai ba saboda suna tare da babban mutum Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To sai wani kiran kuma da aka sake musu, me Allah ya ce? Na'am.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Ya isa haka, ka rinka ba mu gaba-gaba. Allah tabaraka wa ta'ala ya sake bayani dangane da matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, cewa Allah ya ba su falala, Allah ya ba su sumuwul manzila, matsayi malami uti ghairu hunna, irin wanda bai ba wasu ba.
Ko kwatantawa ba za a yi ba. Matan annabi baya su, ba wata mace da ta kai mata annabi, ba su kai ba. Don haka ku fa antunna fi makanil qudwati lisairin nisa. Ku fa ku abun koyi ne, ku ne tabarau ɗin da sauran mata za su gan ku su koyi da ku, ya ku mata annabi. Wannan suna da wannan falala ne, amma Allah ce inittaqaitunna, idan kun ji tsoron Allah. Ma'ana suna da wannan matsayi, suna da wannan falala idan sun ji tsoron Allah, shine inittaqaitunna. Kenan ku ji tsoron Allah don ku samu wannan matsayi da daraja. Allah ce lastunna ka ahadin minan nisa'i. Ku sani ya ku mata annabi, ba daidai kuke da sauran mata ba. Lastunna ka jama'atin wahidatin min jama'atin nisa. Ba iri ɗaya kuke da sauran mata ba. Da za a haɗa matan duniya duk duka, to ku ba iri ɗaya kuke ba. Da za a haɗa gungu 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 na matan duniya, miliyan kaza miliyan kaza, wallahi ba su kai matan annabi ba. Sai Allah tabaraka ta'ala ya kawo jawabu shart, ya ce in taqaitunna, idan kun ji tsoron Allah ba iri ɗaya kuke da sauran mata ba. Kamar a ce da za ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, to da matsayinku ba iri ɗaya ba ne sauran mata. Imam al-Alusi shi kuma a tafsirin sa ya ce in ittaqaytunna ɗin nan shartun ne li nafi al-misliyyati wa fadlihinna ala nisa. Ana kore ba wanda yi kama da su ne, kuma yana bayani akan falalarsu akan sauran mata. Jawabin sa mahzufun ne dalla alaihi al-mazkur, maf'ul din shi ma mahzuf ne a nahwu. In ittaqaytunna mukhalafata hukmillah, idan kun ji tsoron kiyaye hukuncin Allah wa rida rasulihi sallallahu alaihi wasallam, idan kun dawwama akan tsoron Allah, to shikenan kun samu zance, kun samu matsayi. Allah ya daɗa kawo doka, fala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi marad. Ya ba su doka kuma ta yin magana. Ka duba har magana mata annabi idan za ta yi an ba ta doka. Ku daina gwalangwaso in za ku yi zance, karya murya. Idan an ce fala takhda'na bil qawl ga mace, ina maganar da mace za ta yi ta karya murya don ta ɗauki hankalin namiji, ta yi magana don ta tayarwa namiji sha'awa. Mace tana da wannan kallo da za ta yi namiji na sha'awa, suna da wannan sun sani. Akwai magana na harshe da za ta yi wa namiji na sha'awa, sun sani. To haram ne wannan, kar mace ta yadda ta yi wa wani. Shi yasa Qur'ani ya ce fa yatma alladhi fi qalbihi marad, wanda zuciyarsa akwai ciwo, wato ya sa rai, ya tama, ya ji kwaɗayin ya yi alfasha. Shine malamai suka ce fala turaqiqna kalama, idan kun zo zance mata ku daina siranta harshe, siranta zance, ku daina magana ta tada sha'awa. Akwai maza masu ciwo a zuciyarsu, su muryar mace ma yakan tada musu hankali. Shi sa Allah ya tsoratar, ya fara tsoratar da matan annabi kasi wannan. Amma mu matanmu kuma min babi aula. Su matan annabi tsahirat ne, masu tsarki ne, tsarkakakku, mutahhirat. Mu ake nufi, ba yadda za a yi ma matar annabi ta yi wannan. Alhamdulillah, ai Allah ya zaba wa annabi mata da ba za su yi wannan ba. Amma wannan ayar izatun ne li ghairihinna, wa'azi ne ga wasunsu, fi kulli zamanin wa makan, a kowane zamani, a kowane wuri kuma gaba ɗaya. Wa kullu qawlan ma'rufa, ku dinka faɗan zance sananne a shari'a mai kyau.
Ma'ana utrukna al-kalama bi tariqatin tutammi'u alladhi fi qalbihi maradun. Ku daina yin magana ta hanyar da za ku sanya sha'awa da kwaɗayi da sa rai ga wanda yake zuciyarsa akwai ciwo. Wa qulna qawlan hasanan mahmuda, ku faɗi zance mai kyau abin yabo. Wantuqna bihi bi tariqin tabi'iyya, idan za ku rinka magana, ku rinka magana ta hanyar ɗabi'a da Allah ya halicce ku. Assalamu alaikum, Alhaji Tanko yana nan? Ki ce wa alaikum assalam, baya nan, yanda Allah yake. Amma ki murƙushe murya, kina karya makogwaro, kina shashakewa, kina bada amsa, shakiyanci ne, haramun ne, ki daina yi. Shi yasa za ga wasu mazan suna kuskure. Ni ina gani a fahimta ta kuskure ne. Mutum ya zo ya ajiye wayarsa kawai, ka bar matar kawai, duk wanda ya kira waya wai hello, hello, waye ne, hello. Haba malam, haba malam, haba, baka da kishi kai. Wani kana kiran wayar san baya ne, dai ka ji muryar matarsa. Ku yi haƙuri fa, akwai haɗari, akwai haɗari. Ka gaya mata, hajiya, wannan wayar in za ta yi ringi ko bugu sau 1000, ba ruwanki da ita, kar ki taɓa, a ba wa yara su amsa. Ko ‘yarka budurwa ka ba ta waya ta karɓa a wannan zamani lokacin fitina. Wasu ba su je makaranta suka karanta tafsirin wannan ayoyin ba. Za ta saki jiki ta hira. Wani setawa ya gidan abokinsa, ya san ƙarfe kaza yana bacci, kuma ya san matarsa ke ɗaukan waya, i buga su ta hira kawai. Ya mutumin yana nan kuwa, su ta labari. Da yake ita kuma ba ta da tsari, ba yi da kyau. Kuna ta kabbara, ku kam kuna da auren ne wai? Shirme kawai. Ni na ga masu auren ba kabbara suke ba, ku kuma na nesa can kuna ta mara kabbara. Ku banni da masu auren in buga da su tukunna. Sai ƙarfin niyya ko? To Allah ya kawo. Wannan kinko da yake damu mu, Allah ya sa mu danne shi, a samu ya aure. Da haka ku kiyaye, ku zama masu kishi. Kar ka bar matarka ta rinka ɗaukan wayarka lokacin da wani yake kiranka, in dai da hali. Sai dai rashin lafiya ko ciwo ko larura. Amma fa wannan fahimta ce, in kaga zaka iya yi, bismillah, ka je kai ta yi. Amma wata rana wani zai maka fashi da makami a cikin gidanka. Allah ya sauke. Wa qulna qawlan ma'rufa, qawlan hasanan jamilan ma'rufan fil khairi. Wannan ladabi ne wato wajen magana da wanda suke a janibai, bi kalamin laysa fihi tarkhim. Haka Ibnu Kasir ya ce, la tukhatibu almar'ata alajaniba kama tukhatibu zawjaha. Ibnu Kasir ya ce kar mace ta zo tana magana da wani mutum da ba mijinta ba kamar yadda take zance da mijinta. Haram ne, kuskure ne, ba daidai ba ne. Da ku zama masu kishi. To sai me Allah ya rufe da shi na ƙarshe a rama?
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Haka.
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا.
Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a cikin gidajenku. Wannan karatun mata ya kamata a yi wa wallahi. Ku zauna a gida, ku.
Ku tabbata a cikin gidajenku. Sai Allah ya amfani da kalmar waqarna. Imam al-Qurtubi ya ce qawluhu waqarna qara'ahu al-jumhur bi kasri al-qaf wa qirna, maimakon waqarna wa qirna daga al-qarar ne, ana cewa qarartu bil makan bi fathir ra, aqirru bi kasri al-qaf idan nazaltu fihi kenan. Asalin magana shine uqrirna ko uqrirna fi buyutikunna, ku tabbata a cikin gidajenku. To sai aka shafe ra'un din ta farko takhfifan, saboda yayi nauyi, iqrir wannan yana da nauyi, to shine aka shafe ra'un din ta farko, shine aka ce wa karna kawai, ba wahalan fada. Aka ɗauke wasalin aka mai da shi zuwa qaf. Kalmar wa karna tabbata a wuri kenan, ku zauna a gidanku, kowace mace ta zauna a cikin gidanta shine asali. Wannan umarni ne na Allah. Amma yau mata abin da suka ɗauka an ce su zauna a gida an takura musu. Ni sai a zo a takura mu duk lokacin da nace zan je unguwa sai ka zo ka hana ni, ka mai da ni kamar akuyar gidanka, ni rago ne za ka zo ka ɗaure ni, ni kaza kaza kaza. Ita abin da ta ɗauka idan an ce ta zauna a gida an takura mata. Allah ne ya ce ki zauna a gida. Yanzu wannan halin da ake ciki, malam mutum zai samu ya ci ya sha, yana zaune a gida, komai yana zuwa, me zai fidda shi? Ai gwanda kai zaman ka a gida. Allah ya baki taimako, amma ina ilzamna, ku lazimci gidajenku ya ku matan annabi. Wala takhrujna minha illa li hajatin mashru'a, kada ku fita daga gidajenku sai da buƙata a shari'a sananniya. Malamai suka ce wa misluhunna fi zalika jami'un nisa'il muslimati. Wannan hukunci na zama a gida, zaman aure, duk mata musulmi, duk matar da take jin ita musulma ne, to dokar Allah ne akan ki ki zauna a gida. Shi yasa kuka ga mu muna waje, ku kuna ciki. Idan kuma ku yarda da dokar Allah ba ne, to he ku hula loudspeaker ku gaya wa Allah ya ji ba ku yarda ba. An yi magana da matan annabi ne, amma ana nufin sauran matan musulmi. Khitabun ne li ghairihinna min an-nisa'il mu'minati min babi aula. Sauran mata da masu ba, in mata annabi an ce ta zauna a gida, to kefa. Amma yau malam shiga kasuwa ka je ka ga matan mu a kasuwa, kullun kasuwa yawo. Yanzu dan abu abin da namiji zai je ya saya, sai mace ta ce ba ni in je in sayo, saboda son yawo. Dan cefanen da ake zuwa ma yanzu mata suke zuwa suke cefane. Kaga da fa asali malam kai zaka sayo tattasai da tumatir, ka je gurin albasa ka sayo, ka biya ka sayo dan magi, ka je mahauta ka sayo. Yanzu mata ka sai ta ce ba ni dan Allah ni zan je. Eh, sai ka bata, ka gansu a mahauta, ka gansu wajen mai sai da tattasai, in an zuba kai alhaji dan Allah ka kyauta mini mana. Inna lillahi wa inna, al'amura sun lalace. To wannan ayar gaskiya tana buƙatar sharhi da bayani, dan gaskiya ya kamata mu ƙwanƙwashi mutanen nan akan ayar nan, bai kamata ne gaggawa ba. Bari in daɗa tusa ta gobe insha Allah. Kai kuma in na gama ka ɗauka ka kai mata karatun nan na gobe da za a yi da safe. Ku tuna min kuma zan rufe bayani da muhimmancin ƙara aure in Allah ya so yadda. Allah ya saka da alkhairi. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.